العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun da muka fara a jiya. Muna 8 ga watan 18 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya daidai da 6 ga watan 7 shekara ta 2023 Nasraniya. Da datar Allah subhanahu wataala a jiya mun fara ko mun yi nisa mun karanta ma kisosin guda biyu wanda a Sheikh Rabi hafizahullah yake cewa ihfazuha ko ihfazu hadhihi alqissa, ya ce ko haddace wannan kissa domin kissa ce mai muhimmanci. Kamar yadda jiya mun karanta kissosin guda biyu, muna wajen bayanin ko taligi na a Sheikh Rabi. Kissa ta farko a gurguje malam ya kawo mana daga cikin al'ibana da sanadin malam mai littafin har zuwa ga Yahya bin Yusuf ar-Ramli, wanda ya ba da labari ya sauka a garin Marwin cikin Khurasan, sai yana cikin ɗaki kamar hotel kenan a yanzu, sai ya ji wani motsi kamar za a shigo, sai ke dakatar da ya ce wane ne? Sai ce kada ka ji tsoro ba komai. Ce wane ne? Bai bayanin kansa ba, sai miƙe ya yi shirin yaƙi a buga, kamar kai ne kana cikin gidanka a ce za a shigo. Sai ce ya kai Abu Zakariya kaka ji tsoro. Ya ce ai ban ji tsoron ba, amma kai waye? Sai ce shi ne Abu Mura, ina nufin shaidan. Sai ce kada Allah ya yi ma albarka ko kada Allah ya rayar da kai. Sai ce ya koyi wannan wajen ɗakin nan da ka sauka, idan na zo wannan gari Khurasan a shi nake sauka, shi yasa da na san kana nan a yanzu da na canza wani ɗakin. Sai ce to daga ina kake? Kaga Allah ba shi ƙarfin zuciya har zai tambaye shaidan daga ina kake? Yace ya taho daga Iraq. Yace to a can kuma wanda wacce tsiya aka shuka, me aka yi a can? Sai ce na sanya musu khalifa na a can. Ce waye khalifan naka? Yace Bishrun Almirisi. Yace to me yake faɗi a can ɗin? Sai ce ya ce musu alƙur'ani abin halitta ne. Sai ce to kai me zaka ce akan alƙur'ani? Ya ce ko da shi ya kasance shaiɗani ne jefaffe daga rahama Allah, shi zai ce alƙur'ani magana ce ta Allah ba abin halitta ba. Shi ba a can ya sa a fala, shi kuma nan yana cewa ƙarya ne. To a nan ƙissa ta ƙare ta farko kenan. Ƙissa ta biyu kuma malam ya sake kawo mana da sanadin mai al'ibana har zuwa ga Abu Musa Muhammad bin al-Musanna yake ba mu labari cewa su suna karatu a wajen wani malami wanda yana da matsalar ido. In an ce zariyar mai matsalar ido baya gani sosai. Ya ce kuma a lokacin mutumin kirki ne. Sai fitina ta wannan wacce ta wuce aka ta zo ta Bishir al-Marisi, shine ta ce alkur'ani abin halitta ce. To al'ada in fitina ta zo malamai ake tambaya. Sai aka zo aka tambaye shi, aka wakalla me zaka ce aka alkur'ani, shin abin halitta ne ko ba abin halitta ba ne? Sai ce in dai har alkur'ani ba abin halitta ba ne, ya Allah, duk abin da ya haddace a zuciyarsa na alkur'ani Allah ya goge shi. Ya ce ba a jima ba 'yan kwanaki muka haɗu da shi, muka ce da shi, wane malam ya kawo wane? Ya ce na'am. Ya ce suka ce da shi, yaya alƙur'ani ko? Ya ce wallahi Allah ya tafi da shi daga zuciyata. Ya ce ko ƙul huwallahu ahad? Ya ce ko ƙul huwallahu ahad ba zan iya karanta ba a yanzu. Ya ce sai dai abin da nake ji daga bakin yara in suna yi. Sai da ce kai, da fa na haddace na da yanzu Allah ya goge shi, zai nuna masa ƙaryarsa. Shi yasa kan mu zo magana ta Sheikh Rabi muke bayanin cewa duk gaskiya ka irin wannan baya halatta, bai dace ba, ba ladaban ilimi a ciki. Wannan in ba haka ba uwata wai zina ta haife shi. Wannan ne kawo nan. In ba haka ba kada Allah ya masa rahama, kada Allah ya masa gafara. In ba haka ba Allah ya shigar da shi wuta. Kuma a bincika kuma wata ba hakan ba ne. Shi a yaƙininsa ya zata haka ne, amma da aka yi bincike kuma ba haka ba ne, sai a ya sai ce astaghfirullah. A ai cewa kai Allah ya ma yanzu ka janye yake da can da baka faɗa ba ka huta. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisai da yawa yake umartar da yin shu, ya ce man sakata ko man samuta naja asa uku. Ce duk wanda ya shiru ya rabauta, wanda ya shiru ya rabauta, wanda ya shiru ya rabauta. Wani malami yake cewa, ya ce ma inna dimtu ala sukuti maratan, ya ce wa laqad nadimtu ala al-kalami mirara. Yace idan na yi nadama akan ban yi magana ba sau ɗaya, to ina nadama akan na yi magana sau da yawa, ba sau ɗaya ba. Mafi yawanci shiru ba a cika nadama akan magana ba, sai dai shiru inda ya dace ai magana aibu ne. Ka san wane da wane, wannan yana bin sa bashi ya zo ya wani ba ruwana, kai ne shaida ba, kai magana a biya shi haƙƙinsa, ka ce a'a kai ba za ka yi magana ba, kai tsantseni ne da kai. Wannan ba tsantseni ba ne, zalunci ne wannan. An gane ko? Saboda haka shirin da ake magana irin na majalisar nan, alayya ai EFCC za su fara binciken faifan dala da Allah a da ba ai shikenan, wancan ya ja, wancan ya ja, da abin da ba a faɗa ba, da abin da aka faɗa, da ƙari da ragi da wa, kawai duk a bakin ka za a ji. Wannan aibu ne ba kaɗan ba. Mukhtar kaji EFCC za su fara, Allah al-musta'an. Al'amura ne na gwamnati, wannan ba ne a ciki, al'amari ne wanda Allah ya sanya su su nemi haƙƙin gwamnati. Saboda haka tsakaninsu ko ta ce za ta tabbatar ko ta kore ne, ba ruwa na cikin sai me zai cutar da kai. Gobe da ya zo ba dole ya ga kagwale shi, ka zo da can binciken kaza ba zai ba magana ba, ko ana yi in ka zo ba wata ƙila ya shiru ya ce wancan fa tsare da hankali da za su zo masa da magana a tattauna yanayin da ake ciki, shi ba ruwansa. To almuhim dai Sheikh Rabi ya yi mana taliki akan waɗannan maganganu, ya fara mana daga asar na farko. Mun zo har wajen da ya yi mana bayanin cewa Shi Bishir al-Marisi ya kasance biɗa sa ƙwaya ɗaya ko? Ya ce amma ba wani haɗin biɗa sai ka samu suna sukarsa. Ya ce amma yanzu kuma wani za a gan shi yana da bidiyoyi sun fa irga, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, amma kana magana a kansa ko ka tsoratar da mutane akan hanyarsa, sai a ce da Allah ya haƙuri mana, ai bawan Allah ne, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Kamar yadda aka rawaito daga wani Muhammad bin Muhammad bin al-Amin al-Shanqiti al-Jakni, ya rasu, Allah ji gansa, dan gidan mai Adwa'ul Bayan. Shi da man kamar sufi yake, sufi ne ma babansa kuma masha Allah mutumin kirki salafi. Ana magana kan su Bishir al-Marisi, suwaye suwaye akan batansa ana tsoratar da mutane don su nisanta. Ya ce wai wannan maganganun sun yawa fa, sun yawa. Wataƙila yanzu ya je ya samu wajen sama makwancinsa a cikin aljanna, kai kana nan kana hukanka. Wannan hujja ce? Dan yanzu na ma raddi yana nuna kai kala wuta ne? Ba nuna kala wuta ko kala aljanna. A wanda suka bi waɗannan maganganun naka, a tunatar da su, a nuna musu cewa abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Wataƙil kai ka Allah ka je da lada mai yawa wanda ya fi ƙarfin wannan zunubin da kai, ko rahama ta Allah ya yafe ba. Amma yanzu wanda suke raye suka ci gaba da bin wannan batan da kake kai a kai, su sai su halaka su shiga wuta. To dan an zo an yi wa mutane bayani kuma sai a ce me yasa za a yi bayani? Wataƙila yanzu kana can aljanna, to ya hana ka shiga aljanna? Aljanna ta mu ce? Mu addini ne wanda Allah subhanahu wataala ya umarci malamai da ɗaliban ilimi da me litubayyinannahu lin-nasi wala taktumuna. Sai ku bayyana shi ga mutane, ka ku ɓoye shi. Duk abin da aka zo a addini aka so kulle a ciki, ko aka zo da shi a ɓoye aka danna shi aka cushe, aka nuna addini ne, kamar da Allah ya babar da labari, wa inna minhum la fariqan, Allah ya ce lalle a cikin su da wani yanki, yaluna alsinatahum bil kitab, suna makalkale harshen su da kalkala da waye da me da dogon bayani bil kitab, da kayo ayoyi na alqur'ani. A ce ai a haka Allah ya ce kaza, abin da ake nufi, abin da Allah ya faɗa daban, abin da nan su kuma suke faɗi daban. Allah ya ce wa ma huwa min alkitabi, alhalin ba cikin littafin. Su ne kuma za a ce wa tini wa zaitun. Ka duba tafsiri na yan shi'a mana. Marajal bahrain, maraja na'am, marajal bahrain yaltaqiyan, sai ce Aliyu da Fatima wasu ne Bahrain. Amma me aka ja ma aya? Amma abin da aya take nufi haka ake nufi. Saboda haka kakai tunanin dan an ja aya wannan magana kace shi ma ya ja aya, ai ya ja aya, me aya take nufi haka aka fassara ta, an gane ko? Saboda haka duk irin waɗannan idan sun zo ba laifi a yi mutane bayani. A yanzu nan sai mu tafsiri mu ce Mujahid ya fassara, tabi'i ne, ya fassara wannan ayar da kaza, amma ba daidai ba ne, fassara ta Ikrima ita ce daidai. Abdullahi dan Abbas ya ce kaza, Zaid dan Sabit ya ce kaza, maganar Zaid dan Sabit ita ce daidai. Sai ma baka Abdullahi dan Abbas a nan batacce ne ko yana cikin wuta? Da haka mu dinga kula. Wasu da ka zo ka ce wani ya ce kaza kuskure ne, sai a ce kaji ko har ya kai shi wuta, har ya kai shi wuta. Amma fa a duniya fa shi ya san babu laifi. Yayin da wannan mai fiye wata, mai gidan fiye watan nan ya zo wajen ma'aikatansa, ya zo ya ce kaga nan NAFDAC ɗin bai fito sosai ba, nan ya fito.
Yana ba waye aikin wani ne bai sa kai wallahi yana gagga kakka sake mai yawan wannan, to yalla bai kaza. Ba za a ce ya hana shi albashinsa ko za a fara gyara ya masa ko ya masa gyara, kuma gyaran da ya masa na mai gyaran sana'arsa ce. To mu ma gyaran addini ne, gyaran addini ko an gyara ma dace yayi ka gode in kana da rai, in kuma ka mutu kuma wannan abin zai taimaka ma wajen yaɗuwa alkhairanka da dakushe sharranka. Shine amfanin mai yin tambihi da yin raddi ga duk wanda ya sabawa gaskiya din. Dan haka Sheikh Rabi ya ba da labari, ya ce wasu suna kasancewa suna da bidiyoyi kala-kala, kana magana a kansa sai a fara cewa kaza da kaza da kaza. Yace fa inni qala, ya ce wa ati Khurasan. Mun dawo dai hadisi na farko ko ta'liqi a kansa ko azar. Yace ina zuwa Khurasan, ya ce li anna hadha shaq kama yaqulu yattali'u minhu qarnu ash-shaytan fa fil Iraq wa ma wara'ahu. Yace domin wannan ɓangaren daga nan kahon shedan yake fitowa a Iraq da abin da ke gefanta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara wata rana ya nuna gefen manufa gabashi, wanda shine kusa yana magana kamar da in zaka yi magana kai haka, kaga za a ce ka nuna shagon ya sai ɗigo nan kake nufi ko gabas, a ce gabas kai haka nan shagon ka nuna. To yan shi'a sai suka ce yana nuna ɗakin Aisha, amma ya ce fitina za ta fito daga nan, ya ce ɓangaren gabas, an gane, ya ce a nan kahon shedan zai fito. Shi yasa za ga duk fitintunun da suka taso mafi yawanci tun da farkon musulunci ya zuwa yau daga Iraq suke tashi, gabashin duniya. Ba a nan Dajjal ma zai fito, Dajjal ma duk daga can haka zai fito, ‘yan shi'a daga can, khawarijawa daga can, murji'awa daga can, wane ne daga haka za ka yi ta lissafi, ‘yan Ƙadiriya ma daga can, kan ban manta su ban faɗawa. Ya ce fafil Iraq wa ma wara'ahu, ya ne kaunin shaitan, ya ce bid'atu rawabit, ya ce abin da ake nufi da ƙaho na shaitan ita ce bid'a ta ‘yan shi'a, ya ce wal khawarij da khawarijawa, ya ce wal mu'tazila da mu'tazila, kai wal jahmiya da jahmiya, ya ce wa ghairihim da wasunsu. Wa minha khalqul qur'an, daga ciki da akwai cewa alqur'ani abin halitta ne. Yace kullu hadha qawnaha ko zarra qawnuha min hadha al-mashriq, duk gaba ɗaya kahon wannan fitinar ya fito ne daga ina? Daga al-mashriq, can abin nan gabashi ke. Alladhi nasalla tabaaraka wa ta'ala ay yakuffa sharrahu an ummati al-islam wa anil islam. Mala ya ce wanda muke roƙon Allah subhanahu wataala ya kare sharrin wannan ɓangaren daga al'ummar musulunci da musuluncin baki da. Yace sa'alahu, sai ya tambaye shi, qultu nace ish taqul fil qur'an anta, kai me zaka ce akan alqur'an? Shin abin halitta ne kamar da ka sanya khalifan ka yake faɗa, ko ba abin halitta ba ne? Yace idza kana indaka hadha an-nishat wa khalifatun min al-khulafa li hadhihi al-bid'a, anta ish ra'yuka fiha? Yace manufa idan ya kasance kana da wannan nishadin, har kana da khalifa cikin khalifofinka wanda yake yada wannan bid'a, to kai menene ra'ayinka akai? Ma za ta kul, me zaka ce? Qala, ya ce ana wa in kuntu shaytana rajima, ya ce ni ɗin nan koda na kasance shaydan jefaffe daga rahama Allah, qul ina cewa alqur'anu kalamullah, alqur'ani magana ce ta Allah, ghairu makhluq, ba aban halitta ba. Mala ya ce yadda haku ala nas, shi shedan yana mutane dariya, fa yudayyi'uhum barakallahu fik, yame ya tozarta su gaba ɗaya su bata, yana musu dariya. Domin me? Domin fadan Allah ya tabbata, inna ma yad'u hizbahu, lalle shedan yana kiran rundunarsa liyakunu, domin su kasance tare da shi, min ashabis sa'ir, ma abota wutar sa'ir. An gane ko? Saboda haka ba kowa ne yake bayani akan bid'a ko yake kira zuwa gare ta ya kasance shi kansa ya yarda da wannan abin ba. Abin da zai baka mamaki, Ban sai yanzu ba, shekaru kamar 10 da suka wuce, ɗan gungu ɗan Tatsina kenan ko na Kaduna, wanda ba su yarda da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ƴaƴansa suna makarantun Islamiyya na Ahlus Sunna da na boko. Wani ya ce a gabansa suka zo suka ce an ce mu sai wasu littattafai na hadisi, ya ce kai kai Allah ya shirye su wallahi, kai wannan sun bata, ya ɗauko kuɗin ya ba su, ya ce ku je ku siya, ku je su je su ƙarata. Shi da bai yadda ba ya ce kuma kafirci ne, kuma ku yana batar da ku akan kafirci, amma ƴaƴansa baya so su bi wallahi har ya kira. Ba sai yanzu ba, amma a shekaru 10 da suka wuce na sa an yi haka. Da kai wannan iskanci, wannan kafirci, kai kai kai, sai aka zaro kuɗin kuma ya bayar, ku je ku ƙarata. Ya ka gani? Daidai da wannan kira. Ya san kenan gaskiya ne. Kan ɗanka ka kai makarantar 'yan shi'a, ba wanda ya mutu ba bai yi karatun ba, bai san alif ba. Wanda ya mutu bai san alif ba, a ce ai makarantar 'yan shi'a ce kawai a unguwar nan, to ba wata unguwar ba na dama, eh to ya zo a gida ya yi sallah, ya yi azumi, in Allah ya ba shi kuɗi ya zaka, ya mutu ya shiga aljanna, ya fi masa. Ya kasance a aƙida irin aƙidu na tsofaffinmu, ya san Allah ɗaya ne, ya san annabi Muhammad Manzon Allah ne, Allah ya umarci ai sallah ya azumi yana yi, duk wani gaskiya da amana ya riƙe, shikenan ya wadatar da shi. Wallahi ya fi ba akan ka je a daga baya za ka tantance, za ka gane, za ka tantance. Wallahi sai dai ka tantance kanka a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye. Mala ya ce tayyib, ya ce abu mai kyau ba da du'a zan ambata muku cewa wasu daga cikin masu da'awa ya qulu laka, yana ce ma huwa ma yu'minu bi hada, shi bai yadda da wannan ba, shi bai yadda da wannan ba. Za ka kawo mai abu ya ce bai yadda da wannan ba. Wannan irin wannan a daidai nan kusan tukuban mai naman nan, shekaru kamar 23 an yi maulidi a nan daidai wajen inda aka sanya bohol ɗin nan kan famfanan nan. Wani mawaƙi ya zo yana zagin ɗan izala, na mai gemun baso mai wane ne mai ne, ana ta yi akai akai. Muna tsallaken can gidan ƙofar gidan Mala Alƙasu wanda ya rasu kwanan nan, Allah ya ji kansa. Sai muka ce wannan tsaya za mu ratsa shi, tsaya ya gama. Ya zo da mashin ɗinsa daman duk shekara yana zuwa, ban san yanzu ba in suna maulidinsu. Da haka sai muka kaso hanyar gida biyu ce kwai, ko a fita ta can ko ta nan. Wasu suka tafi can, mu muka tsaya a nan. Sai da ya gama ya to a muka za a kawo kalla, sai ya ci burki ya biyo ta nan. Yana tsaya muka gaisa, ma insha Allah, ma sha malam muna da tambaya ne, wai me hukuncin barin gemu? Kai annabi fa yana da gemu. Ya ce ya umarni a bar gemu, ɗage wando, a annabi bai taɓa taka wandonsa ba, a kaza kaza. Ya ce to dai anan ka zage shi. Wato su mutanen nan na ce yanzu ba mutanen nan ba kewa bagara ko wala zancen waɗannan ababen da ka zaga, in ka zaga har annabi ya shiga ci. Saboda haka wannan abin da kai ba addini bane. In kuna faɗa da yan izala, zage yan izala, kai magana a kansu kamar da su ma za su magana a kanku. Ku je ku gama ku yi ta wannan abin naku, amma abin da ya shafi addini ba a taɓa. Kamar ɗan izala ne zai ce ka cika zikiri da yawa misali, kaga shi ma wannan zance addini ne, sai dai in zikirin ba irin na annabi ba ne. Amma ba haka ba, ai ana so da man Allah ya ce me udkurullah zikran kathira, ku ambaci Allah ambato mai yawa, abu ne wanda ake buƙatar sa. An gane? Kaga a wallahi ani ba haka nake nufi, a zancen haka kake nufi ko ba haka kake nufi ba, shine abin da malam yake nufi. Bai taso ba ala. Yanzu zancen addini ake. Da aka yace to waye muna cikin yi ma ɗan maulidin suka zo suka kewaye, waya ne ka ce kai ba wala menene yaya ne tambaya muke mai, in ku ne za ku ba da amsa, ku zo ku ba da amsa. A ku bar shi ta wani ce wallahi ba inda zai tafi sai ya ba mu amsa nan. Sai daga baya to ya gane yanzu dai yayi kuskure, gaba za a gyara Allah ya da waye waye da ababe makamantansu, sai dai buga mashin ɗinsa yana soje. An gane ko? To da haka wani zai faɗi magana yayin da kuka kasance kai da shi akan addinin, Ka ce kaza da kaza, sai ce wallahi ni ma ban kudirce hakan ba, kuma ba daidai ba ne, kuskure ne. Amma mutane ga musu ba, wallahi ba zai iya faɗa ba, ba zai je ya faɗa ba. Ba ka ga Abdul Jabbar ba bayan tattauna da aka yi, ya fito ya ce yana so a rabu da shi kenan. Jama'a, alhamdulillah, abin da muka tattauna ɗin nan na samu fa'ida da waɗannan malaman. Na gano abin da na bayanin nan duk kuskure ne, duk kuskure. Da ban so muke a nuna mana kuskuren namu, kuma an nuna mun gane. Saboda haka na tuba, da abin nan da na faɗa ba daidai ba ne. Ko bai faɗa haka ba? Sai ga bayan awa ɗaya gwamnati ta ce ba ta yarda da wannan tuban nasa ba, ƙarya ne, tuban mu zo ne. Shi ma bai fa awa ɗayan ba ya dawo ya ce jiyan nan aka yi wani wasan kwaikwayo, wai wannan tattaunawa wasan kwaikwayo ce. Ya za a ci zaka ce minti 10, minti 10 a hadisin, ga hadisin Safiya ya tangai a cikin minti 2 kuma sai baka ausa. Can an ba shi minti 10 ya ce ya masa kaɗan. Ga hadisin kaza ga, saboda haka wallahi waɗannan malaman ƙarya suke kaza kaza. Dafa ya zo ya ce ya janye, ya tuba. To wasu haka suke tsoron bugu ko kamu ko ta matsayin jama'a ko na abu na duniya zai tafi, zai iya nuna ma kaza, amma zuciyarsa daban take. Yayin da kuma bai ji wannan tsoron ba sai me sai dawo ya bayyana kansa. Allah ke. Mala ya ce wasu daga cikin masu da'awa in ya faɗa abu kai mai magana sai ce bai imani da wannan ba. Masalan ma ya ƙul, ya ce misali baya cewa sai ce bi wahdatil wujud, shi bai ce komai Allah ba ne. Ka samu wani dan masu cewa komai Allah ne, ka ce wai da Allah ka da komai Allah, a'udhu billah, a'udhu billah. Saboda wasu yadda malaman su kai Iyas da Tijjani duk sun ce ka kasance cikin gama gari irin mu ka ɓoye waqti sirra, ka ɓoye sirri, wannan ba a faɗa a gaban mu. An gane irin wannan wanda aka kama a kona, da aka kama shi ‘yan hizba wajen shekaru 10 da suka wuce, da ya zo hannun ‘yan hizba aka ce ɗalibanka muka kama suna yaɗa cewa kai Allah ne, ce na hana su faɗa, na hana su faɗa a bainar jama'a, sun yadda. Bai ce ba shi ba, a'udhu billah, shi ya hana su faɗa ne saboda ka abu ya kawo fitila, sun yadda. Yanzu yana nan yana yawan sa, yana harkokinsa. Wace to shari'a musulunci ake da za a fille masa kai, wa zai fille masa kai? Ya ce ya hana su, ya hana su, sun yadda. Kaga shi bai ma yi inkarin baya faɗa ba. Amma yanzu da zaka zo da wani in yaga kunya ko ka ce komai Allah, a'udhu billahi, ya mutum da wani zai zama Allah, ai da mala'iku da annaba ai sun zama Allah, ai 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 yana tafiya sai ba gwalo ta ba, sai ma hukaci kawai. In na fa in na yi bayani kawai sai a ce mun kaza da ababe makamantansu. Ko baka ji da Professor Makarba yana cewa Hassan ibn al-Arabi da Hallaj an kace su ne bisa zalunci saboda siyasa. Su da suke cewa ma fi jubbati illa Allah, ba abin da yake cikin rigar nan sai Allah. Wa kenan? Shi ne Allah. A wai amma siyasa ce ta kashe su, ba wai zancen addini ba ne. Shine da yake ba Abdul Jabbar kariya, Allah ya kiyaye. Yace tayyib ya qulu ma ya ataqidu bi wahdatil wujud, ya ce yana cewa baya kudircewa cewa komai Allah ne. Tayyib ma ya taqiduha, baya kudirta, ya ce yajuzu walakin, ya ce yana halatta sai dai yaɗu ilaiha, baya kudirta amma yana kiran mutane zuwa ga wannan abu. Kai da komai Allah ne, sai ka zo aka maka Allah komai Allah, a'udhu billah, amma kuma yana kiran mutane zuwa wannan irin kongoba kon bayani zai yi ba zai yi ba. Yace huwa shaytanun, amma hakan ne to a bari ma hakan yayi shaydani. Shaydan ya yadda cewa alqur'ani magana ce ta Allah ba abin halitta ba, amma ya kira mutane zuwa su ce alqur'ani halitta ce ba magana ce ta Allah ba. An gane? Alqur'ani abin halitta ce mana ba magana ce ta Allah ba. Haka shaydan yake kiran mutane zuwa, amma shi abin da yake kudurta ba aka san haka. Sai ya ce barakallahu fikum fika huwa akhbatu min haula'i alladhina yaqa'una fi bid'atihi araftum. Yace to me irin wannan aqida ya fi muni saboda wadanda suke fada cikin wannan bid'a tasa. In babu shi yaya Shedan bid'a sada'a haka take da duk kiran mutane da yake zuwa saban Allah, shi a zuciyarsa yana kudurta cewa Allah mai girma ne, bai dace kuma a saba masa ba, bai dace a hada shi da wani wajen bauta ba subhanahu wataala. Kamar yadda muka kawo aya ko Allah ce kamar thali shaytan id qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah. Allah ce kamar misalin shaytan lokacin da zai ce da dan adam ka kafirce, yayin da ya kafirce kuma shaytan zai juya baya ya ce ni na baranta daga gare ka, ni ina jin tsoron Allah. Kaga me bambancin su? Shi yasa ka kafirce sannan kuma yazo ya ce ma yana jin tsoron Allah, ya nisance ka ya bakka da tsiyaka ka je can ka shiga wuta ku kasance tare da shi a wuta. Kaga wannan daidai yake da wancan. Mala yace yaquluna laka, suna cewa da kai fulanun ma yaqulu bi wahdatil wujud, wani bai yadda komai Allah bane, huwa qala amma ya faɗa, kataba ya rubuta, ya ce su ce mai sabaqul lisani wa qalam, ai wannan kuskuren baki ne da kuskuren me, kuskuren rubutu. Ana kuskuren rubutu, ka zo ka ce kowa bawan Allah ne, sai ka ce komai Allah ne, kuskuren rubutu. Kuma ka rayu a haka, ai ta karantawa an ga wajen a nemi ka gyara ka ki gyarawa, ka mutu akan haka, kuma duk a haka a kuskuren rubutu ta ina. Yace tayyib ish Allah khallahu yaktubaha, yace me yasa ya rubuta, yamdahu ahlaha, ya dinga yaban kuma masu wannan aqida, wa ila akhiri zuwa ƙarshe. Yace fa in kana yu'minu biha fa huwa minhum, yana imani da wannan abin shi cikin su ne. Wa in kana la yu'minu biha, idan kuma bai imani da wannan abin ba, yace komai Allah ne, ya rubuta komai Allah ne, amma a zuciyarsa ya san ƙarya ne, fa huwa sharrun minhu, shi ya fi su shari. Ba daidai suke, ya tsara su ba, a zuciyarsa ya ga ba haka bane. An gane? Kamar mutum ne ya zo yi ma waƙa giya, a sha ruwa ba laifi bane, a sha giya ba laifi bane kenan. Ya gama wa yaban giyan nan ya ce ma ba laifi bane, shi bai sha ba, kai ya zaga ka ka zo ka sha, wai mafi shari shi da ba dan shi ba wata killa ba za ka sha ba. Allah ya kiyaye. Sannan abu na biyu kuma faɗinsa ba laifi bane, wannan kafirci ne a fili. Allah ya ce rijisun kazanta ce, shi kuma ya ce ba laifi bane. Mana ba ka zaɓi wanda za ka gasgata ko shi ko Allah? Ya dame mai shar'antawa kenan. Da haka hatsari ne wannan irin waɗannan maganganun. Ya ce wa in kana la yu'minu biha fa huwa sharrun minhum. Ya ce min kaidi shaytani hadha la yu'minu bil maqula alquran makhluq. Ya ce yana daga cikin kaidin shaytan cewa shi ma shaytan bai yadda da cewa alqur'ani abin halitta bane, amma wa yadu ilaihi, yana kira zuwa ga wannan hanya, wa yunashidu laha, yana sanya mai nishadi akan wannan abu, wa kaza wa huwa la yu'minu biha, haka nan bai iman da ita ba. Fa idza kana masalan yad'u ila al-ishtirakiyya, idan ya kasance yana kira zuwa mai ishtirakiyya, mai ce wata aqida ce ta me kamar gaba ɗaya a dawo duk wani abin da aka samu, kamar nan a Najeriya ba wani wanda zai zama mai kuɗi ko talaka, za a dinga daidaitawa. Wannan ya fita India ya je ya yi aiki ya da biliyan 2. Abdullahi yana ɗinki yana da 20,000, iya abin da ya samu aikin azumi, sai a zo sai a daidaita su. Shi ya sha wahala ta banza ya debo ba kuɗi ne, sai a zo a raba kuɗin daidai, sai a zo a yi kaza. Irin aƙida ta wa ta Saddam Hussein, irin aƙida su kenan ishtirakiya, da aƙida irin ta su a ta Libya wannan Gaddafi, wanda abin da suka yi imani da shi yasa kai talaka da mai kuɗi wai ana so a daidaita rayuwar kuɗa. Lokacin Allah ba rayuwar ba ta daidaita ba, da akwai talaka, da akwai su Usman su Abdurrahman masu kuɗi. Ba ce kuma rashin tausayi ne kuna ganin talakawa da kula da kuɗi suna yin iya ƙarfinsu. Su Abubakar masu kuɗi ne, Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda dukiyarsa ta yi amfani a musulunci kamar dukiyar Abubakar. Masu kuɗi ne, amma tare da haka da wai irin su Abu Huraira, talakawa a lokacin, wanda ya ce wani lokacin an tashi daga majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai gawa zai dan bi mai dan dama dama wanda in an je gida za a iya samun wani abu. Sai biyo in ya ce in ya ga Abubakar ya bi shi, to wallahi hadisin nan da Annabi ya faɗa ne nake son ƙarin bayani. Sai ce to zo mu ƙarasa gida. Sai a kawo masa abinci. Ya ce ƙoshi, ya ce za fa fi shi ba gane hadisin. Ya ce amma dan kwaɗayin umar a ce ga abinci ne. Ya ce Umar wani lokaci ya zo sai ce sai Umar ya tsaya mai dogon sharhi. Bai gane ba shi, an gane ko? To kaga lokacin annabi ma da akwai irin wayannan. Kuma tare da haka ba a ce wai a daidaita mutane ba, wannan Allah haka yi. Allah ya yi a cikin ku da masu kuɗi da talaka da masu mulki don da ake mulka da maza da mata, haka Allah ya komai yayi jinsi guda biyu. An gane ko? La haka wannan aqida ta kafirci ce, al-ishtirakiyya aw al-yahudiyya ko yahudanci, aw nasraniyya ko nasraniyanci. Wa yamdahuha, zaka ta wani yana yaban su, wala yu'minu biha, ba imani da su. Kai ka san da akwai musulmin da yake cewa yake gani ya rubuta ma cewa duk wanda a yanzu nan in wani ba Yahudi ko ba Nasari yayi me tafi gida ya kasance akan addinin da Allah ya aiko annabin da yake bauta Allah da littafinsa bayan zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance akan wannan ya ce wai dan aljanna ne. Saboda me? Saboda shi ma ya bi wani littafi ne da Allah ya sauka. Maimakon annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da annabi Isa yana da rai ba zai rabauta ba sai ya bi ni. Ka sa musulmai da wanda suke ganin cewa raban gado da akwai zalunci, a ba mace kaso ɗaya namiji kaso biyu mai tai, kawai dan ita mace ce, dan ita mace kai namiji kawai sai a zalunce ta. Ka san an musulmai ko masu kiran kansu musulmai da akwai wanda suke ganin cewa musulunci da ya halatta mana auren Yahuda da Nasara da sharaɗin kamammu ko kamar yadda muka faɗa, suna ganin cewa to ai wannan ba adalci ba ne a ce mu mu aure su ba za su aure namu ba, saboda haka ba Yahude ko ba Nasare zai iya auren ƴan gidan musulma, wannan shine adalci. Ka san da wanda cikin musulmai suka mayar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam man baddala dinahu faqtulu, wanda ya canza addinin sa ku kashe shi, suka ce in za mu karɓe shi za mu karɓe shi ne a sake. Duk wani kirista ko bai yahude in ya zama musulmi shi ma kashe shi za a yi, kamar yadda duk wani musulmi in ya zama kirista a kashe shi, shine an yi 50-50. Wasu adalci suke so su, kuma da sunan musulunci da sunan malanta. Saboda haka ka san a wajen wa za ka ɗebi iliminka, ka san a wajen wa za ka ba aikin abubuwanka na addininka, don kamar yadda Ibn Sirin ya faɗa, inna hadha al-ilm dinun fanzur amman ta'khuduna dinakum. Yace haƙiƙa wannan ilimin addini ne, ku duba wajen wanda za ku karɓa addinin. Haka nan Abdullahi dan Umar yake cewa, ya ce da yake cewa al-ilmu ilimi, sai ce dinuka, addininka ne, ya ce wala hamuka, kuma shine abin nan naman jikinka. Yace khudh anil ladina istaqamu, ku ɗau ilimin addininku akan wanda suka miƙe akan tafarkin Allah. Yace wala ta'khudh anil ladina malu, kada ku ɗau ilimin addini akan wanda suka karkata, sai su karkatar da ku, ku tafi wutar jahannama. Da haka mu kiyaye. Mala ya ci gaba da cewa ya ce wa huwa la yu'minu biha, masu irin wannan wasu suna kira ba su iman da shi ba, wa huwa akfaru minhum, wannan yafi kowa kafirci. Kamar wanda ƴan Ahmadiyya za su yaudara ne, su ba shi kuɗi mai yawa, ya da yana raba ƴan takaddunsu, Sai an zo aka makalla Ahmadiyya ya ce arna ne wallahi. Yaya ne shi ma contract aka bashi. Contract aka bashi. A'a, to ya fi su ma kafanci. Tunda shi yake yadawa. Suna ganin Ahmad Gulam annabi ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin abubuwa na ibada masu yawa wanda suka kirkiro. Yace huwa la yu'minu bi anna Isa ibn Maryam, ko huwa la yu'minu bi anna Isa ibn Allah, shi bai imani da cewa Isa dan Allah ba ne, aw talithu salasa ko Trinity, bai yadda da wannan ba, aw huwa Allah, ko shine Allah. Sai dai me, huwa alladhi wada'a hadhihi al-aqaid, wada'aha, shi ya sanya wannan aqidodin yana yadawa. Yace huwa la yu'minu bi, bai yadda da ita ba kuma. Yace lakin huwa anjasu wa akfaru minan nasara, duk wanda yaka yafi kazanta da kafirci sama da kiristoci. Duk wanda zai haka, baka yadda da abu ba kuma a matsayin addini, kuma ka zo ka yada shi, sai an zo an zo na da kai ka ce ba daidai ba ne. Kafin bid'a ne kafi wannan mai aikata bid'a bid'a, in kafirci ne kafi shi kafirci. Saboda yanzu me kake aiki kake musu? Yanzu daga baya in ka zo ka ce ba daidai, yaya me zai je dawo? Shi yasa za ga duk wanda suka sabawa tafarki na Allah, sai ka same su da irin waɗannan ababa kon gaba kon baya. Ka duba yan Qur'anin da muka ishara a baya, dan gungu shine wanda ya fara, wanda aka sani a Najeriya, wanda ya fara fitowa ya fara shela bai imani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya ne, ƙala ƙata ne, ba wani ba kaza ba kaza. Qur'ani kawai, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. To da ya tafi zuwa tafiyar tasa, a zaka je Kaduna zaka tarar da masallacinsa zai kama ukun wannan masallacin da husumiya manya-manya da yana salloli guda biyar irin namu, da kiran sallah da iqama, wanda duk wannan baba a cikin Alƙur'ani. Shi kuma namu na nan unguwa, shi bai yadda da masallaci ba, ba shi da masallaci. Sallar ya suke oho, su suka sani. Sannan suna kafarta dan gungu saboda yana da husumi a masallaci. An sanya me? An sanya tauraro, sun ce kiristoci sun sanya cross, shi ya sanya tauraro, shi ma tauraro yake bauta, arne. Da wanda kuma dalili sun ce kuma ɗaliban su ce aka makallahu, kuma yana cewa wai jaki ma an tambaye shi akan jaki, kaga da yake jakai ne, ba tambaye shi akan cin jaki, ya ce to cin jaki zaka iya ci zaka iya bari. Ya ce ƙarya yake, shi ma har yanzu ɗan izala ne, kafiri ne. Ya ce aina Allah ya ce zaka iya ci ba zaka ci ba, tunda Allah ya ce jaki ya halatta. Shi yasa wallahi alam yadda ake ba mu labari, an ce sun taɓa yin layye da kare, saboda ba inda Allah ya ce kada a ci kare a cikin Alƙur'ani. Ya danna karansa ya yanka shi, suka yi layya, suka cinye naman, suka yi ganda, ina ji da fatan koya ne, sun suka san yadda ake feda ake ko ganda, sun suka san yadda suke yi da ita. To kaga a tsakaninsu ma kenan, tare da sun haɗa kan kafircin guda ɗaya, rashin imani da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sun da suna kafirta juna, saboda wannan yana yin sallah a masallaci salloli biyar. Dan baka sani baka je wuce ta masallacin dan gungu aka tada sallah, ban sa sallah zaka yi. Irin sallah ka, irin ruku'u ka, irin sujjada ka, irin sallama ka, duk babu a cikin Alƙur'ani, amma shi yana yi. Su kuma wannan namu a'a, ba ruwansu da wannan. Sai sa ta rana na taɓa tambayarsa, wai akan magana ya kuke yin sallah? Yace zan koya ma sallah ne cikin minti 5. Na ce na iya sallah ai. Me zaka ce a muke sallah? Sai na gaya ma cikin minti 1. Haka nake so kai min summary a taƙaice, ya kuke sallah? Ce wannan dogon zama ne, sai an zauna. Sai ce a ai wallahi yaki ba zai iya ba, saboda yana ganin al'amarin azimin ne, za a ce ba sa sallah, saboda ya jawo shi wani Ya ce ai ba sa sallah, shine ce kaji cikin ɗaliban ka wanda ya ce ba ma sallah, sai na ce to mala ya kuke sallah? Kaga in ya ba da Hausa sai mu ce eh suna yi ko ba sa yi ko? To shine kuma sai ya shiga wannan jawabin nasa. Allah ya kiyaye. Da haka irin waɗannan shari ne da su. Malam ya ce mana fa hadha alladhi yad'u ila bid'atin, wannan da yake kira zuwa bid'a, yad'u ila bid'atin kufriyatin, yana kira zuwa bid'a ta kafirci. Yace walla ghaira kufriya, ko kuma ba bid'a ta kafirci ba, huwa sharrun mimman la yad'u ilaiha, ya fi shari daga wanda baya kira zuwa gare ta, mimman i'taqadaha, cikin waɗanda suka kudirce ta, wala yad'u ilaiha. Manufa wannan mutane biyu ne duk yan bid'a ne, amma wannan yana kira zuwa bid'a, yana ba ta kariya, yana kaza, wannan kuma aikata bid'a yake. Wane ne mafi shari? Wani mai kira, saboda wancan sai mutu da bid'a sa. Shi yasa malamai suka ce in dan bid'a ya bayyana yana bid'a sa shi kadai, ba ya kira zuwa gare ta, suka ce ku rabu da shi, ko raddi ka kuyi masa, ya je mutu da bid'a sa can shi da, saboda ba wani cutarwa da zai wa al'umman musulmai, shi kadai zai cutar da kansa. Amma mai kira zuwa ga bid'a, sawan bid'a ta kafirci ce kamar fada alqur'ani abin halitta ne, ko bid'a ta wacce bata kai kafirci ba ta fasikanci ce, kamar wanda yake kira zuwa mai zuwa ga maulidi da ababe makamantansu, duk gaba ɗaya mai kira zuwa gare ta ya fi shari, wannan ya fi bid'a, wannan ya fi kafirci. An gane? Saboda haka mu rarrabe tsakanin ababen guda biyu. Mala ya ce mana, ya ce fahimtum haza, kun fahimci wannan? Yace fulanin yaqulu laka, wani zai ce da kai fulanun ma yad'u ila wahdatil wujud, wani baya kira zuwa komai Allah ne. Yace kaga wani baya kira zuwa komai Allah ne, kaga shi ya sani kenan ko, amma a zahiri yana kira. Kaga wannan kamar yana buɗe masa hanya ne. An zo ai wani ma abokinsa ne ya ce baya kiran wannan, kakka yadda. Shi yasa wani lokacin in ba amintacce ba ne ya magana ne san ta. Na je nan can tsallaken wajejen ina zan ce ne, wasu 'yan ƙauyuka nan in ka je ring road kai haka kam ka ta sabon titi na nan gefe, unguwanni ne amma za a iya kiransa ƙauyuka. To na shiga wajen wanne daga nan ya bani adres ɗin wani mai ba da maganin gargajiya, ina son zuwa na karɓi wani magani. Da na je kafin na ƙarasa wajen na tambaya ka ce ga gidan can zai kai tsakanin nan da gidanmu. Sai na ce da shi, sai na tsaya majalisa na ce to da Allah tambaya nake da ita saboda Allah, boka ne? Suka ce a haba, a'udhu billah, ba boka ba ne, ni dan uwana ne ma, ina ai ba boka ba ne. Waye na ce to alhamdulillah. Da na tafi dama ina da lambar wayarsa, da ce wa ga nan na zo, ya ce to yana zuwa. Sai na ga mata suna shiga suna fita, na ce kai anya kuwa. Sai na ce to yiwu su ma maganin sa karɓa da iyalansa kuma a ciki a kyautata mai zato tun da sun faɗa haka. Suka fita, ya yi ya lego ya ce yawa bismillah, na shiga zan zauna, sai na ga allon ƙarfe, sannan na duba na ga wani rubutu a madubi, sannan na ga ƙasa a fefe, na ce shika-shikai sun tabbata. Suke na zo na ce mai ke taɓa da kai, na ce ba komai na fasa. Ya ce ba ciwo ka an ce ba ka da na ce ba na lafiya, amma cutar da take damuna gwanda na mutu da ita akan na nemi wani abu a wajenka. Saboda da na zo kaga abubuwan nan da na gani, na san na boka ne, ni ba na haka da boka ne. A wani ce kai malam baka ji tsoro ne, sai zai mu sai ba a wajen zai ɗauko fatayya buga mu ba. A wani ba na tsoron wani abu zai faru. Ya ce eh wallahi ni ma na ji daɗi da kai mun bayani filla filla, na gode na gode ga fiye wata. Na ce a ni na ce mun na karɓa na to da shi, a na zo a hayya na wallar da shi.
Ya ko na ƙofar gida ne na waje, na ce kaga iko Allah. Sai na dawo wajen mutanen na ce kai kun ce ba boka ba ne kuma boka. To ka san bokanci ku ne kuka san kala kala, mu dai mun san malami, mu dai mun san malami. To kaga an sun san boka ne waɗannan sun fi shari, in kafirci ne sun fi shi, saboda suna shiryawa zuwa gare shi ne. A je ci gaba da wannan abin a ta yaƙa addinin musulunci, yana iddiyayin ilimin gaibu koma bayan Allah subhanahu wataala, yana kaza yana kaza. Saboda haka irin waɗannan sai mutum ya bi taka tsantsan. In wani ne zai iya cewa shi tsaya karɓi maganin ya fito ya jefa, ya ce malam kaza yake damuna, amma bai yadda ba, amma dai ya karɓa. Wanda ga mai wata kila wannan zai sanya jikinsa ya sanyi. Wani in ya zo na biyu na uku wata kila sai ga Allah ya shirye shi, Allah ya shirye mu baki da. Sai malam ya ce ihkau hadhihi alqissa hadhihi, ya ce ku dinga ba da labarin wannan kissa, ya ce ihfazuha, ku haddace ta, takun hujjatan alaihi. Mutum in ya haka sai wannan ya kasance hujja akan wa, akan wanda ya saba gaskiya. Wa hiya qissatun sahihatun, ya ce kissa ce kuma ingantacciya. Malam ya ce fahimtum, kun gane? Anan malam ya gama mana wannan jawabi. Saboda haka wannan kissosin guda biyu mun samu fa'idoji da su a cikin su masu yawa, wanda mun ambaci wasu daga cikin ta'alikin malam. Allah ya tabbatar da mu da shi akan daidai, ya kashe mu akan Qur'ani da Sunna. Muna fata Allah subhanahu wataala ya yafe mana baki ɗaya, wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.